Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'ummar jihar Gombe da kewaye baki ɗaya. Farko zan yi godiya na musamman ga al'ummar jihar Gombe da kewaye baki ɗaya, irin yadda suke jajircewa a ko da yaushe suke taya shi mai girma gwamna addu'a, kuma suke yaba dukkan ayyukan da yake yi. Sannan kuma mai girma gwamna a ko da yaushe yadda kuke tare da mu, haka mai girma gwamna da yardar Allah shi ma yake tare da ku. Shi mai girma gwamna bai yadda da zalunci ba, kuma ba zai yi zalunci ba. Shi mai girma gwamna bai yadda da haka kawai a dinga ɗaukan kuɗi ana kuɗin talakawa ana zuwa ana rabawa mutane. Hasali ma idan aka ce za a raba kuɗaɗen, talaka fa ba zai samu ba, saboda shi talaka bai da access da yanda za a yi ya ga gwamna ko kuma ya ga gwamnatin. Misali ƙaddara mutanen da suke zaune a lungu da saƙo, talaka kenan. Menene abin da yake buƙata? Sauƙin rayuwa. Ta ina zai samu sauƙin rayuwar? A mar titi, a gina mar makaranta, a ba su ingantaccen ruwa da tsaro da lafiya. Babu wanda mai girma gwamna bai yi ba. Shin idan aka ce za a ba da kuɗaɗe kawai mai girma gwamna ya bar ayyuka ya zo ya ringa raba wa mutane kuɗi? Abin tambaya a nan shine, in ya bar ayyuka da yake yi a raba wa mutane kuɗi, daga cikin kashi 10, mu da za a raba mu samu ba mu wuce kashi ɗaya, kashi ɗaya ba. Taran duk talaka ne. Shin shi talaka ba hakkinsa ba ne? Shin talaka ba ɗan garin ba ne ko ba ɗan ƙasar ba ne? To da haka al'umma ya kamata a ko da yaushe irin mutanenmu na 'yan adawa, ba za ka taɓa ji sun fito sun yi magana akan mai girma gwamna ya yi aiki a wuri kaza amma ya kasa a wuri kaza. Mai girma gwamna ya yi titi a wuri kaza, ya gina asibiti a wuri kaza, amma wuri kaza da wuri kaza ba su da titi, makarantarsu ta ɓaci. Duk 'yan adawan Gombe, 'yan PDP nan, babu alheri a bakinsu ba, za ka taɓa jin irin waɗannan abubuwan a bakinsu ba. A ko da yaushe su ya za a yi su dawo fawa shine babban burinsu. A ko da yaushe, yaushe ne za a yi abun alheri su mai da shi tsiya. Al'umma ya kamata mu ringa yi wannan bawan Allah uzuri. Duk abubuwan da ya kamata a ce an yana yi, kullum faɗi tashinsa akan talaka ne. Ya za a yi ya kawo wa talaka wani guduma wanda zai yaba ya ji daɗinsa? Amma su kuma 'yan aɓata kullum sai ka ji suna, mai girma gwamna ya sa hulan nan a ranan kaza, ya sa rigar nan a rana kaza. Fi sabilillahi, tsabaragen ba sa ƙaunan Gombe, ba sa ƙaunan talakan Gombe. Ba za ka taɓa ji sun fito sun yi magana mai girma gwamna baya aiki ba. Sai dai ka ji suna magana ana cewa mai girma gwamna ya bar mutanensa da wahala, babu abin da yake ba wa mutane. A'a, amma ko ba za ka taɓa ji sun yi magana sun ce mai girma gwamna baya aiki ba. To alhamdulillahi, mun gode wa Allah. Sannan a ko da yaushe al'umma ina so ku sani, dukkan matsaloli da muke samu a yanzu, PDP ita ce ummul aba'isin jefa mutane cikin masifa da bala'i. PDP ita ce ummun da kuma su ne suka assasa dukkan wani tarzoma da ke faɗin ƙasar nan. Saboda su a ko da yaushe duk abin da ke gabansu zalunci, sata, corruption. Idan ka ji kuɗin mutum ɗaya da mutum ya ɗauka yana gwamnatin PDP, wallahi tallahi sai ya riƙe grant ɗin Gombe State na shekara 20. Shekara 20 mutum ɗaya ya sata mutanen PDP. To ina so al'umma ku gane kuma ku sani, waɗannan mutanen ba fa ƙaunar ku suke yi ba. A ko da yaushe kashe ku suke son yi. Sannan kuma a ko da yaushe su 'yan PDP ba sa so su ga cewa duk inda ake gwamnati, gwamnatin APC, to ba sa so su ga ƙasar ta zauna lafiya, saboda su haifar wa wannan gwamnatin bala'i. Su 'yan adawa don su tada hankali in ba inda suke gwamnati ba ne, su tada harzoma, su dinga sharrace-sharrace. To idan ka duba inda suke wannan abun, gwamnan ba ɗan PDP ba ne, ɗan APC ne. Saboda su a ko da yaushe da yake zuciyarsu ba ta da kyau, za su iya sponsoring a kashe mutane ma domin a zagi wannan gwamnatin. Al'umma mu hankalta, mu hankalta. Mai girma gwamna, mun san cewa al'ummar jihar Gombe da lungu da sako da kewaye gaba ɗaya suna tare da shi, kuma yana musu abin da ya kamata, amma bai yarda da zalunci ba. Kamar a ko da yaushe abin da nake faɗa a baya, mutumin nan yana da tsoron Allah, mutumin nan yana da imani. A ko da yaushe idan ka yi magana da mai girma gwamna, zai ce an ɗaura mar wani nauyin da ba a taɓa ɗaura mar irinsa a rayuwarsa ba. Ko kun san wanne ne wannan nauyin? Shine a cikin azumi, da azumi a bakinsa, ya rantse da Alƙur'ani ba zai taɓa dukiyar al'umma ba, ba zai cutar da al'umma ba. Ya rantse kuma ba zai nuna bambancin yare ko addini ba.
Amma a yau PDP jihar Gombe, duk da mun san cewa babu ita, ba su da abun yi, babu irin taimakon da suke taimakawa talaka, ba su da wani muradi a zuciyansu na su ga cewa an yi wannan abun don talaka. Sai dai mai girma gwamna wancan hulan ya sa ta a rana kaza a wurin taro kaza. Sai wannan rigar mai girma gwamna ya sa ta a rana kaza a wurin taro kaza. Tsabaragen su ba ruwansu da talaka, babu ruwansu da al'umma. Yaya za a yi mu dawo fawa? Shine babban burinsu a rayuwarsu. To da haka duk da al'ummar jihar Gombe sun gane, to muna ƙara fahimtar da ku kamar yadda kuka fahimta kuke tare da shi da mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, kuma kuke nuna mar dandazo. Wallahi mai girma gwamna yana muku godiya na musamman bila adadin. A ko da yaushe na zanta da mai girma gwamna, sai ka ji ya buɗi baki ya ce, "Khalid, duk lokacin da kuka zo magana a gidan rediyo, Khalid, ku nuna wa al'umman nan muna tare da ita, kuma duk ƙoƙari da suke ta yi da addu'a da goyon baya da suke nuna mini, Khalid, ya kamata ku ringa musu godiya a madadina." Na ce, "Ranka daɗe, alheri?" Sai ce, "Ƙwarai da gaske." Shi yasa na ce, "To ai ranka ya ka musu abu, ba sai an yi godiya ba. Tunda da duk abun da yake kai kana abu ne wanda zaka taimaki talaka. Duk wani abun da za ka kai na ci gaba talaka, kai kana yi ne yadda za a yi talaka ya amfana. Ba wai ka gina Ghana, ba wai ka ringa cika Ghana must go ba ne kana kai wa mutane ba." Sai ce, "To ai Khalid, in ba da mutanen ba gwamnatin ba za ta tafi ba." To alhamdulillah, mai girma gwamna yana yi muku godiya. Mai girma gwamna yana ƙara godiya. Sannan kuma mai girma gwamna, da yardar Allah mu ci gaba da ƙara mar addu'a, zai ƙara muku abubuwa na ci gaba a ko da yaushe. Don mun san wa'ancan ɓangare da wa'ancan gefen da sauransu, babu abin da ransu ke so, babu abin da suke ƙauna su ga kasawar wannan gwamnatin. Duk fitinoni da faɗe-faɗe da suke yi da shi da mai girma gwamna ɗin ba fa kan gobe ba ne, saboda yana ayyuka, kuma yana abin da talaka zai amfana, kuma yana abin da talaka yake alhamdulillahi ya ji daɗi a kan shi, saboda ya san dukiyar ta al'umman ne. Bai yiwuwa a ringa zuwa ana gina, ana cika Ghana must go da yawa, ana ɗaukan mutane waɗanda suke da ƙarfi a ce a ƙara musu ƙarfi ba, shi kuma talaka a ringa zaluntansa, a ringa cutansa. To shi mai girma gwamna babu ruwansa da wannan, kuma ba zai yarda da wannan ba. Kuma dukkan wanda suke faɗa da shi ɗin akan wannan ne. Ya za a yi ka tsaya kana ta ayyuka? Lokacin gwamna kaza ana cika Ghana must go a kai mana. In an kai maka, ka taɓa gani, ka san yanda Jigawan Nafaɗa ne ya kwana? Ko ka san yanda Dukku ko Ɓaro Nasarawa ko Ɓaro Yinda ko Mada ya kwana? Kai ba ma hakan ba, ko ka san yanda wanda yake Bolari ya kwana? To da haka mai girma gwamna, irin waɗannan abubuwa na a ringa cika Ghana must go ana kai wa mutane, ana ƙara mai ƙarfi ƙarfi, baya yarda da wannan, ko baya aminta da wannan, ko ba zai yarda da shi ba, ko ba zai amince da wannan ba. Da haka duk abin da za ku yi, da yardar Allah, talaka yana tare da mai girma gwamna, kuma talaka ya gani a ƙasa, kuma talaka yana kan gani da yardar Allah. Kuma ina mai tabbata muku, wannan bawan Allah da muka sani yana da kyakkyawar zuciya, yana da imani akan al'ummarsa da talakansa. A ko da yaushe bai da wata matsala, bai ta damuwa in ba talakansa ba. To don haka mu kamar mu a rayuwarmu da ranmu mun riga da mun shafa wuyanmu jini, mun ba da rayuwarmu da ranmu, ko za mu ci gaba da ƙarawa, saboda ya yi abin da ya kamata, ya cancanta a ce mun ba da ranmu a kan shi, domin yana yin abin da muke amfana da shi, abin da 'yan uwanmu suke amfana da shi, talaka, lungu da saƙo, makaranti, lafiya, kawo ci gaba. To don haka waɗanda suke ta ihu kuɗi kuɗi ɗin nan, ko da za a raba kuɗin fa ba za ka samu ba, ba za ma kuma ka san lokacin da aka raba sun ba. Amma fa ni ma mai girma gwamna, kuɗin nan fa ina so ni kam. Don haka al'umma ya kamata ku dinga duba cewa shin ya aka karɓi gwamnatin? Shin ga wani iftila'i da Allah ya jefo mana na COVID, na coronavirus kenan, wanda in Allah ya so ya yarda, Allah zai kawo mana ƙarshe da ƙarfin wannan abu, domin ya karya tattalin arzikin duniyan nan kaf. Kuma Allah Ubangiji ya ƙara kare mu, ya kiyaye mu, ya ƙara ba wannan bawan nashin dama da imani da nutsuwa da kwanciyar hankali yanda zai ci gaba da taimakawa talaka saboda ƙudurin da ke ransa. Mu ci gaba da shi addu'a. To da haka al'umma, al'umma, kar ku ringa yadda da maganganun waɗancan wanda ba ƙaunar Gombe ba ne suke yi ba, ba kuma ci gaba suke so ba, ba kuma lungu da saƙo suke so a yi wa aiki kamar yadda mai girma gwamna yake aiki a yanzu ba, saboda su kullum a rayuwarsu ya kasa. Sai dai ka ji suna ta maganan shirme. Wannan hulan ya sa ta a rana kaza a wajen taro kaza, wannan rigar ya sa ta a rana kaza a wajen taro kaza. In ba mutum ya rasa abun faɗi ba, Saboda babu yadda za a iya condemning ɗin shi akan aiki, tunda dai aiki shi abu ne wanda al'umma suke ganin sa a ƙasa. To bari su dinga ɗauko yanzu fi sabilillahi wai duk mutum ya yi posting yana PDP ya ce maka wannan hular ita da mai girma gwamna ya saka a kwanaki kaza, shi ne yana kamfen kenan ya ɓata shi, ko kuma ya ce ma wannan rigar ita ce mai girma gwamna ya sa a rana kaza. Fi sabilillahi wanda yake da abun faɗi zai faɗi irin waɗannan maganganu? To haka 'yan PDP suke. Kuma al'umma ku ƙara sani ba sa ƙaunar ku. Al'umma mu ƙara sani, mu talakawan ƙasar nan, 'yan PDP ba sa son mu. Akwai yanda idanuwansu zai kai a matsayinsu na 'yan adawa da yake so a koda yaushe bibiya suke yi. Akwai abin da ya kamata a ce a wuri kaza ya kamata a tona musu borehole. Saboda an tona wuri kaza, wuri kaza ma, wuri kaza suna da matsalar ruwa kuma ba a kai musu borehole wurin ba. Idan ka zo ka faɗi wannan abu a gidan rediyo ka taimaki al'umma. Amma kullum rigarsa kaza, wandonsa kaza, hulansa kaza, shikenan baya ba da kuɗi. Amma yana abun kuɗin wanda Allah ya ɗaura mar nauyinsa, wanda ya rantse a kansa, lungu da saƙo yana kai wa talaka. Da haka al'umma mu hankalta, kar mu jefa kanmu a cikin wani hatsari, wani masifa, wani bala'i wanda PDP nan ta samu a ciki. Mu kiyaye, saboda ba su da abun faɗi sai sharri, ba su da abun faɗi sai dai a ɓata. Ba za ka taɓa ji wani ɗan PDP ya fito ya buɗe baki ya ce yau mai girma gwamna ci gaba da kai ka garawal ɗin nan a matsayin mu na 'yan adawa, lalle lalle mu ma abun ya yi kyau kuma Allah ya baka sa'a ka ci gaba da ƙara abun nan, duk da ma mu kawai 'yan PDP ne kuma za mu zo mu buga, za mu sallame ka. Sai ka sallame shi da yake kai ne Allah. Ba za ka taɓa ji sun yi alheri ba. Ba za ka taɓa ji sun zo sun yi godiya ba. Kullum su a ɓata, kullum a wargaza. Amma yau mutum ko a ɗakin uwarsa ɗan PDP wasu daga ciki, mai girma gwamna ya zo ya mar ado, ya gyara wurin, ya haskaka wurin, sai ya zo ya yi ɓatanci ga mai girma gwamna. To da haka mai girma gwamna ka ci gaba da abin da kake yi wa talaka. Ka ci gaba da kawo ci gaban da yake wa talaka. Mu al'ummar jihar Gombe da mu talakan Gombe muna tare da kai, babu gudu babu ja da baya. Kamar ni Hasali Khalid, mai girma gwamna ina mai ƙara tabbatar maka ni mai ƙaunar ka ne, kuma sai inda ƙarfi na ya ƙare a kanka da abin da Allah ya fore mini. Da haka al'umma mu ɗan ƙara haƙuri, mai girma gwamna waɗannan al'amurori da kake ta yi na ka tallafa wa mutane, ka taimaki mutane, Allah ya ma jagora a kan shi, Allah Ubangiji ya ci gaba da baka nasara a kansa. Da haka mai girma gwamna muna ƙara kira da babban murya. Ya kamata a ɗan saɓata juyata, ya kamata a ce mai girma gwamna lissafi ya ɗan canja a kan na baya, saboda akwai ababe da yawa wanda ya kamata a ce mun yi wannan ɗinsu, amma dole mai girma gwamna akwai inda za ka ɗan ƙara tura mu a ɗan kawo su 'yan miliyoyi saboda mu kai wa talaka saƙo, amma ba irin saƙon 'yan PDP nan ba. Allah Ubangiji ya ƙara maka lafiya, zaman lafiya, kwanciyar hankali, nutsuwa da wadata. Shi kuma Chief of Staff Matawallen Nafaɗa, Allah ya ƙara haɗa kanku da kai da mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Al'umma kuma a ko da yaushe ni ɗan adam ne, tara nake ban cika goma ba, ni ajizi ne mai ƙaunar Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya da gwamnatin Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Al'umma, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.